To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci wanda kuma muka shakata da waɗannan fayafaye. To a halin yanzu, kamar yadda na bayyana muku, muna tare da bakin namu kai tsaye a cikin ɗakin yaɗa shirye-shirye namu tare da mu da ku baki ɗaya, wanda kuma a yau za mu yi duba ne akan mukaman hafsoshin soja da na tsaro, musamman da shugaba Bola Ahmad Tinubu ya naɗa kwanan nan, wanda kuma suka kama aiki a nan take, baya ga matsaloli daban-daban da ake ko ƙasar ke fuskanta ta fuskar tsaro. Ko waɗannan hafsoshi za su iya, wato ko kwalliya za ta biya kuɗin sabulu? Haka kuma za mu yi hasashe game da wato mukaman ministoci da ake jin cewa watakila ƙarshen wannan sati ko kuma sati mai kamawa shugaban zai miƙa waɗannan sunaye gaban ko zauren majalisa domin fara tantance waɗannan sababbin ministoci da 'yan Najeriya suka jima suna jira, duk da dai akwai cece kuce akan batun naɗe-naɗe da kuma ra'ayoyin mutane daban-daban. To bakin namu a yau da za mu yi duba a kan wannan maudu'i su ne: akwai wato ƙwararren lauya kuma ɗan siyasa a lokaci guda, wato Barista AA Mai Goro, wanda matashin lauya ne kuma ɗan siyasa daga jihar Nasarawa. Sannan kuma muna da Comrade Jamilu Bawa, wanda ɗan siyasa ne kuma ya saba shigowa cikin wannan gida domin tattaunawa akan batutuwa na siyasa, shi kuma daga jihar Taraba. Bari in fara barka da zuwa ga Barista AA Mai Goro, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka da yawa.
To masha Allah. Sai kuma Comrade Bawa, barka da shigowa.
Barka Umar.
To masha Allah. To ga wannan maudu'i namu na wato waɗannan manyan hafsoshin tsaro da aka naɗa bayan an sallami waɗancan da suka tafi. Barista, bari in fara da kai, ya ka kalli wannan naɗi, kuma alamu na nuna cewa kwalliya za ta biya kuɗin sabulu ga waɗannan hafsoshi da aka naɗa?
Eh, gaskiya ne, mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, a wannan mutanen da ya naɗa su ya lura ya kuma duba. A nawa tunanin, naɗin nan babu wani naɗi da wani shugaba ya taɓa yi akan irin wayannan wajen na insecurity Kamar wannan.
To kamar wannan. To me dalili?
Yawwa, dalili shine, kaga kamar misali mutum ɗaya daga ciki, in ka ɗauki defense, shine Major General CG Musa. Shi kaga masani ne sosai, kuma a cikin wayannan service chiefs ɗin gaba ɗaya ba matsayi mai ƙarfi da ya kamata a sa mutum mai ƙwazo, mai ilimi, wanda ya san abin da yake yayi aka gani kaman defense, nan wajen defense.
Wato babban hafsan tsaro.
Babban hafsan tsaro. To kaga kamar wannan CG Musa, a nawa ilimin da kuma sanin shi da na yi, mutum ne wanda duk inda ya riƙe, ya riƙe gurare da kyau kuma an gani. Kaga ya riƙe Ya riƙe kafin Borno.
Borno. Eh, kafin.
Kafin Borno ya riƙe Zaria. Ya yi aiki a Zaria. Ya yi aiki a Zaria.
Jaji kenan ko?
A cikin Zaria.
A cikin Zaria.
A cikin Zaria. A tan gurin PZ akwai barikin Zaria, ya riƙe sosai a wajen. Ana ga na san shi da yana wajen tun shekara tun 2017, 2016, 2017 na san shi. Na ga yadda yake tafiyar da alamar tsaro da kuma yaran shi da kuma duk abin da ya kama da tsaro dai.
Cikin ƙwarewa.
a Cikin ƙwarewa, ya ƙware sosai a wannan wajen. Daga wannan wajen na sake na san shi da ya je wani course a ƙasan waje, ya dawo ya sake zama a headquarter. To duk wayannan guraren kafin wannan wajen tukun aka koma shi Borno.
Borno.
To kaga mutumin da ya riƙe Borno, duk wani da insecurity a ƙasan nan, ka san ka kira sunan Borno ka gama.
A ƙwarai kuwa.
To ya riƙe Borno kuma an gani a lokacin Buharin, Borno da ya riƙe sai aka ga kamar ma Boko Haram bata. Yawancin duk wani matsala da ke faruwa a wajen an yi shiru, an share ta. So kaga mutumin da ya riƙe wannan wajen, aka duba aka gani, aka duba ina da cibiyar asalin matsalan tsaro, ita ce wannan Borno. Sai aka duba aka ce to, aka ɗauko shi aka sa shi a
Kana nufin dai wannan naɗi da shugaba Tinubu ya yi Ya bi abin da
Ya bi abin da ya kamata, ya bi abin da ya kamata sosai. Masana ne a kowane inda suka riƙe a position ɗinsu. Kamar shi wannan da na baka misalin shi, sauran kuma yawanci na ji labarin su ma a haka ne. To kaga kuwa a cikin su ba matsayin da ya kai defense. To kaga kuwa dole ne shine babba. To kaga kuwa shi da alama sosai kuwa, sosai kuwa akwai tsaro insha Allah.
To da alama kwalliya To bari in koma ga Comrade Jamilu Bawa. Ya ka kalli waɗannan manyan hafsoshi, musamman har ma da NSA da Malam Nuhu Ribadu da aka naɗa kwanan nan?
To ƙwarai da gaske, Malam Umar, shi mai girman shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shugaba ne wanda ya san me yake yi, ba wai ga mai abin da zai yi ba. Duk wa'innan mutanen da ya kawo su mutane ne ƙwararru. Daga NSA shi Malam Nuhu Ribadu, ai a Najeriya ba san gama waye Malam Nuhu Ribadu ba, ko ba gaske ba ne? Lokacin da yake pioneer chairman na EFCC, an ga abin da ya yi, an ga ƙoƙarin da ya yi, an ga irin foundation da ya ba EFCC, ko ba gaske ba ne? Kafin EFCC ta zama.
Amma ana cewa an daɗe ba ba ɗan sanda wannan waje ba, yawanci soja suke tun lokacin Obasanjo har yanzu, kamar ana ga ɗan sanda ba zai iya aiki.
Ai matsalan da ake samu shine ita duk in ka dubi ƙasashe da suka ci gaba, matsalolin cikin gida 'yan sanda su suke handling, ai ba sojoji ba. Matsalan da ya shafi borders na ƙasa shine ake sa 'yan sanda, ake sa sojoji. To wannan matsala ne da ya shafi cikin gida, kaga yana buƙatar expert, wuce shine ɗan sanda. Ka fahimci abin aiki sa na ce maka shi Bola Ahmed Tinubu ya kawo expert ne. Akwai abin da ake kira specialization, abin da ba a yi shine da shi. Ya ɗauki tsarin da dukkan wani ƙasashe na waje da ya kamata su yi, ƙasa da suka ci gaba, ya imitating, ya kawo abin a Najeriya wanda za su samu sauƙi.
An ce ya yi wa waɗannan manyan hafsoshi huɗubar cewa dole wajibi ne su kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya, sannan kuma su haɗa kai, bai son ganin wannan ɓangare bai shiri da wannan. Ka kula da wannan tsari zai yi aiki?
Zai aiki insha Allah rabbi, saboda kamar da maganan da shi barista yi na shugaba
na wannan babban hafsan tsaro.
Tsaro na Najeriya, which is General Major General CG Musa. Ai lokacin da Najeriya take cikin wani hali, babu inda take fuskantar ƙalubale irin North East.
Arewa maso gabas.
Gabas. A North East nan kuma, shi lokacin da ke theater commandant a Borno, theater commandant ɗin nan, wannan shi yake heading Operation Haɗin Kai. Operation Haɗin Kan nan kuma fa, ka ga magana haɗin kai ne kawo da kake magana, sa na maka wannan misali. Haɗin kan nan, ka gane ai abin da ya shafi Borno, Yobe, Bauchi, Gombe, Taraba da Adamawa.
har da
Ka gane ai, ka san rabe-raben kai da ake samu a cikin gida shi ke kawo rigingimun baya karewa.
rashin
Amma da ya zo ya amfani da basiransa da iliminsa, mutum ne mai tsoron Allah fa, ya amfani da wa'in abubuwan baki ɗaya sai kawo ƙarshen shi sa ka samu sauƙi a lokaci kaɗan da ke Borno saboda haɗin kai. So wannan maganan haɗin kai, insha Allah rabbi, za a same shi ba tare da an fara samun matsala ga wannan ɓangare zuwa wannan ɓangaren ba. Yes.
To bari in dawo ga barista. Idan muka koma ɓangaren mukamai da shi wato shugaba Tinubu ya naɗa manyan masu bashi shawarwari har wajen guda 20, ko mu ce dai sun kusa da 20 ɗin. A yanzu kuma ake ganin cewa ana gab da miƙa sunayen ministoci a zuwa zauren majalisa domin fara tantance su. Ya kuke hasashe da kuma fatan a waɗannan ministoci za su kasance? Wasu na ganin cewa akwai tsofaffin gwamnoni da yawa da watakila za su shiga. Kai ya ka kalli?
Eh to, abin da sa ka ji wasu masu ke shi Bola Ahmed Tinubu ya san me yake sosai. Duk abin da zai kaga ya yi da lallai ya san da cewa fa abu ne ko ya sa wani a wajen na ƙwarai. Hasashen da kaga ke saboda yawanci tsofaffin gwamnonin kullum suna nan a gidan gwamnati, suna nan a villa, suna nan kamar sun tare. To kaga irin wayannan mutane, misali in dai ni ne, Ko kuma ba da shawarar da zan bayar, mutum da zai yi shekara 8 a gwamna ko ya riƙe wani matsayi, ya dawo ya ce kuma a bashi minista. So wannan mutumin in ma za bayar, duba za yi wannan gurin da ya riƙe, me ya faru da shi, me ya yi. So amma son samu ne matasa ko wanda bai riƙe wani position ba, shi ma a gwada shi a gani. Shi wannan kasan ba ka riƙe, ka riƙe, ka riƙe ba. So sai kwakwalwan gaba ɗaya na wannan da ya riƙe sai ta kare. So amma ka gwada wani sabo, ka gwada wani sabo, ka gwada shi, wancan ya dan kawo nashi ilimin, ya tafi, wani ya zo, to kaga za samu gwamnati za ta samu canji. So amma an yi wancan gwamnatin da kai aka sake ka dawo, aka sake, kamar yanzu Nasarawa, kada ki Nasarawan mu, Nasarawa specifically, kaga Almakura na nema, tsohon gwamna ne. Kaga Shehu Tukur yana nema, shi kuma yaron shugaban APC ne, Abdullahi Adamu. Kaga Hassan Liman Science suna nema. Kaga wayannan mutane ne wanda already suna gwamnati, wanda already wani ma ya yi gwamna, wanda already wani na nan gaba ɗaya ma shi siyasan shi ma sai an duba an gani. Ba na ci gaba. Amma mun son samu ne, kaga kaman Labaran Shaibu Magaji, Barista Dr. Labaran Shaibu Magaji, mutum ne ba bubbatan ba, mutum ne ke da basira, ke da kaifin ƙwaƙwalwa, matashi ne a kansu.
Eh, aka kwatanta da
akan wayannan Almakura din da kaifin ƙwaƙwalwa. Kagan da za ta minista ɗaya daga cikin Nasara a ba Labaran Shaibu Magaji a wajen mutum, gaskiya za samu sauƙi, kuma Tinubu zai ga aiki, saboda mutum ne wanda yana kusa da talakawa. Saboda ai ya nemi sanata, ba wanda ke da pulling crowd da crowd da yara matasa a Nasarawa sai kamar shi.
A yanzu haka.
A yanzu haka babu wanda ya suna wanda ke neman sanata a Nasarawa West, amma neman sanata shi ta kai har can Lafiya. Bai tsaya kawai inda yake neman sanata ba. To kawo mutum haka ba shi wannan matsayin, kawo kuwa zai riƙe ta da kyau sosai.
To misali, in zan sake tambayar ka, bayan fatan ku a ya samu minista din, kuma ana maganan portfolio, wani waje kenan, ɓangaren shari'a ko me wani?
Eh, ka san shi lawyer ko ina yana nan.
To zai iya.
Shi lawyer yana nan, amma shi kaman shi ya riƙe matsayi a Ministry of Justice, shi ne wanda a ƙasar nan gaba da shari'a kaf na ƙasar nan har ƙasar waje yana yi. Ka kuwa za a ɗauki wannan wajen shi ma ba shi, ka kuwa Zai iya riƙewa, duk da dan ɗin ba shi ya riƙe wajen gaba ɗaya, amma ya aiki a wajen, masani ne a Najeriya.
zai iya.
Ya da shi yake case ɗin Nnamdi Kanu, shi yake case ɗin Maina, duk wani case na terrorism a dai Najeriya da ƙasar waje shi yake yi. To mutumin da ya riƙe wannan matsayin, kaga ko wannan wajen ba zai yi ba. Kuma ban da haka, in ma bai riƙe Ministry of Justice ba misali, ko ina ka kai shi zai yi aiki, tunda lawyer ne, masani ne na waje, ba inda ba lawyer ba zai yi aiki shi ba. To balantana shi ba kowa ya san shi a Najeriya, ya yi suna.
Na'am, bari in je ga Comrade Jamil. Waɗannan ministoci an kamar yanzu yadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya shafe wasu ministocin da dama, mafi yawa ma duk sun yi shekara takwas takwas, kuma waɗansu ma su an daɗe ana damawa da su, kamar yadda Barisa ya faɗa. Me kake ganin zai canza a wannan zamanin Bola Tinubu?
Kasan Buhari soja ne, Bola Ahmed Tinubu kuma ɗan siyasa ne. So ɗan siyasa ya da muci wannan ya zo ya taɓa ya ga yanayin ran nasa yake, ya tafi, wani ma ya zo. So maganan tsofin gwamnoni zai iya gwada su, ka gane ai. A tsofin gwamnoni ba dukkan su ba ne wanda za su iya samu wannan dama. Wa'insu daga cikin su zai iya saka musu
amma ba ta ministoci ba.
Ka gane ai, in one way or the other zai iya saka musu, idan gefen ministocin ko kuma gefen ya ba su daman su kawo su da ba su ministoci, ganin su ma sun riga sun yi, ko ba gaskiya ba ne? Gudun yanzu Tinubu ya riga gamar 2023, dan siyasa ne mai kaifin basira, duk abin da yake yi yana hangan 2027 ne yake yi.
To wa'adi na gaba.
An ka dubi cece kuce muke faruwa Kano, ko ba gaskiya ba ne? Tsakanin Ganduje da Kwankwaso.
Kwankwaso.
Ake cewa zai ba Ganduje, zai ba Kwankwaso, dukansu ministoci. Kwankwaso shi kadai ya pulling 1 point something million vote. Idan wannan mutumin zan jawo shi zuwa jikina, wannan 1 point something million vote na zai jawo wani 2027. Kaga dai zo min ne, ko ba haka ba ne?
To wato lissafi ne.
Lissafi ne ai. Ya ɗauki, in ka duba SGF da ya ɗauka, aka ce an zo ne din shi zuwa North Central. A North Central a lokacin is between Akume Da kuma Lalong. Sai duba ga between Akume da Lalong, wane ne wanda ya fi cancanta, wanda in aka ba su 2027 da iya samun sa da sauƙi? Lalong ya gwamna, a yana gwamnan ya nemi sanata, ya iya faɗi sanata. Akume ya yi gwamna sau biyu, ya yi sanata kusan sau uku, ya yi minista. Kafin abin ai. Sannan kuma da ya zo a state din, a same state din na PDP take mulki a state din, ya karɓi state din daga hannun PDP ba APC, daga gwamna zuwa sanatoci biyu, zuwa majority House of Reps and House of Assembly.
Sai da ya kawo wa APC,
Kaga ka fahimci abin ai. To kaga lallai ya taka rawan gani, duk da harshashen irin maganan Peter Obi da sauransu da aka kama maganan addini. Kaga ya zauna ya tsayar kafansa biyu, ya wayarwa mutanen Benue kai, kar ku ɗau maganan addini ku haɗa shi da maganan siyasa. Siyasa ake mu ka menene za a ci gaba, ba magana wannan musulmi, wannan kirista ne. Ka fahimci abin ai. To duk wanda ke da wannan tunani shugaba ne wanda in ka ba shi jagoranci zai jagoranci kowa ba tare da an samu matsala da kuma cece kuce ba. To shi sana ce maka Bola Ahmed Tinubu dan siyasa ne. Duk abin da zai yi ba zai yi wahala a yi minista ɗaya da shi da za su shekara 8 kamar da Buhari ya yi. Zai yi wahala, rubuta yau na ga maka, zai yi wahala Bola Ahmed Tinubu ya yi shekara 8 Da minista ɗaya, sai an samu canji.
da minista ɗaya. To kamar daga Taraba suwa kuke hasashe? Don Taraba ana samun matsaloli akan ko kwana-kwanan nan ƙarshen mulkin Buhari an ga yadda aka yi da ministan wutar lantarki.
Kasan wato matsalar mu a Taraba shine a koda yaushe kamar duk yanzu abin da ke faruwa, kamar duk Najeriya babu state da ake nema minista irin Taraba. Kullum ka je rikici a wani ne, wani ne, ana ta posting abubuwan da duk ba shi ba ne.
Ai kun fi kowa yawan kabilu, ƙananan kabilu a Najeriya.
Mu abin da sosai kuwa To amma abin da muke buƙata mu 'yan Taraba wa shi shugaban kasa ya duba ya gani, muna bukatan a ba mutum da ya cancanta, wanda zai iya haɗa kan al'umma baki ɗaya, duk 'yan jam'iyya da sauran al'umma baki ɗaya, a yi aiki su zama irin su zo su zauna inuwa ɗaya. Kar ya dubi wanda yake da matsala da wa'yansu mutanen a ɗauki wannan daman a bashi, to fa za koma gidan jiya. Ya yi kamfen har ya gama bai je Taraba ba, ba saboda kuma sauran mutum ɗaya. Kar a wannan tafiyan da ake yi a kalli wannan mutumin ba a matsayin mutumin da zai iya kawo Taraba ci gaba ne. A'a, babu. Inda zai kawo ci gaban da ya yi an gani, amma bai iya ba. To tun da bai iya ba, a cire shi a lissafi, a ɗauko wa'insu sai a gwada su, tunda akwai masu so bayan shi wannan mutumin, ba sai na kira suna ba.
To barista, idan na dawo kanka, ana ta magana cewa wannan ɓangare na shari'a ya samu matsala a Najeriya. Kusan da nan ne hub na talaka yake, duk abin da ya je gaban shari'a a talaka yana jin cewa za a yi masa adalci, sabanin watakila hukumar 'yan sanda da ake gani akwai kama karya. Amma sannu a hankali yanzu an fara zargin ɓangaren ku na shari'a cewa ba a yin abin da ya kamata, a karɓi haƙƙin wannan a ba wannan. Ya me za ka ce akan wannan?
Wannan ba gaskiya ba ne gaskiya. Saboda aiko ba inda institution da take duba haki ko take duba matsalar mutum ta yi shi da sauri kamar gurinmu. Saboda dalili akwai, in kaga mutum ya faɗa haka, bai taɓa kai kukan shi ba ne, abu bai faru da shi ya tafi ba ne. Amma abu yanzu ya faru da kai, ka kai kara, ka ga abin da aka maka, zaka san cewa wannan ba gaskiya ba ne maganganun da ake yi.
To amma ana gani a zahiri, kamar misali tsohon shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawan, ana kallo a zahiri bai shiga Zaɓe ba, amma sai aka ce wai kotun koli ta zo ta bashi.
zaɓe ba.
Eh, to ka san ita maganar kotun kwalin, ka duba section 330 na constitution. Ita kotun kwali ba ta relying akan abubuwa law, tana relying yawanci a public policy ne. Ka fahimce ni? So dan ko bai ya ko wani abu, ita in ta yanke hukunci ta san me ta yanke, tana duba heart me zai faru a public ne. Kuma idan ka duba shi Ahmed Lawal, ai kotu ta bashi, kuma kotunan ta bashi ai ta san me yasa ta yanke ta bashi. So dalilin da ya kawo da lauyoyin shi suka kawo. So haka ba za a ce ko ta yi abu mai kyau ko mara kyau ba, a'a, ta fi kowa sanin abin da take yi. So ba yanda za a shiga gaba. Kamar misali, duk abin da ake yi ana based on constitution ne. Kamar misali da na kawo maka maganan su service chiefs nan, idan ka duba service chiefs under section 20 217 ya ba minista power ya appointing kowaye ya ga dama.
Kuma akwai major general sun kai kusan 300 da wani abu.
A yanzu haka?
Yes, a ƙasa.
Ai.
Major general kawai sun kai 300 da wani abu a ƙasa, amma shi shugaban ƙasa ya ɗauki wanda yake cikin 300 da wani abu, kuma kowa ya yi ƙoƙari a nashi Ɓangaren da sai sa ya ɗauko ya sa su.
Ɗaya daga Ɓangare.
Kaga wannan bi constitution ne, wanda ya gana wanda ya sa kuma ya duba ya sa. To shi ma nan haka ne, Supreme Court za ta yi abu, tana duba menene zai kawo problem, menene ba zai kawo problem ba, I mean to say, menene kuma zai kawo problem. To sai ta duba menene ya shafi public, sai ta yanke hukunci, not based on law.
To, saboda maslaha.
Saboda matsala, ka samu matsala
To amma me yasa ba a samun ana iya ƙwace zaɓen shugaban kasa amma ana iya ƙwace na gwamna? Me yasa haka?
Yawwa, shi ta samu zaɓen shugaban kasa ba wai ba iya kwacewa ba ne. Ita ana bi ne abin da ka ba hukunci, I mean dokokin da ka yi jema kotu ne. Yanzu misali, ba wanda ya isa idan akwai hujjoji da ta nuna cewa misali Bola Ahmed Tinubu bai ci zaɓe ba, idan kuka lauyoyin Bola PDP ko Labour Party suka ba da wasu kai shi kenan.
Suka gamsar da Kotu.
Kotu ta yi, ita kotu ba ruwanta, rufe ido take, ita na kowa ne. In ka ga ba a samu hukuncin da ake so ba, to kila daga lauyoyin wannan mutumin ne. Amma ni zaka ba da wa what do you call evidence, zaka ba da abin da ka sani da abin da ya faru a kotu, ni ina tabbatar maka cewa kotu ta yanke hukunci akan abin da ta sani ne. Misali, baka example.
To, na.
Idan alkali ko alkali zai wuce zaka kashe mutum, kawai alkali ne.
Yana gani.
Yana gani zai wuce zaka kashe mutum, kuma aka kawo ƙara, kuma ya san wanda ya kashe mutum din, kuma aka kawo ƙaran cikin kotun shi, ba zai taɓa cewa wani ne ya kashe ba, sai dai lauyoyinka su kawo hujjoji da zai gamsar da shi da zai yanke hukunci cewa wani ne ya kashe. Amma shi ba zai ce a'a wani ne ya je yanke hukunci da ba. Muna amfani da hujjoji ne da kuma ƙarfafan hujjoji, da kuma mu duba cewa shi hujjan nan ya gamsu, ya haɗu da constitution. Idan ba ta haɗu da constitution ba da za a yanke hukunci a kan shi. To ita kuma duk wayannan ƙananan kotu kenan. Amma kotu na koli gaba ɗaya, ita ba ta yawanci tana duba sassauci, tana duba me zai faru a ƙasa, rigingimu da idan zai mai rigima za ta tashi a ƙasa, don za ta yi kauce ma doka, ta tsaya ta duba public interest ta yanke wannan hukunci. To za ka dokan
To, comrade, kai dan siyasa ne, ka ji irin dokoki na shari'a, ko kuma yawanci 'yan siyasa ku ne wannan abubuwa suka fi ritsawa da ku. Dan siyasa kaga ya je gidan jarida yana korafi kotu ta bata yi masa adalci ba, musamman jihar Taraba. Ya kai kake kwatanta maganganun barista akan wannan?
Kasan su lauyoyi a koda yaushe suna nan suna za su yi ta defending kansu da kuma
Eh, amma ku abin da kuke gani daban ne.
Abinda muke gani daban ne, ka gane ai, abinda kuma su suke kallo daban ne. So mu da su, we are not in the same page, kuma ba za mu taba zama in the same page ba, simply because kamar magana da barista ya faɗa akan maganan shi tsohon kakakin dan majalisar tarayya, which is Ahmed Lawan, ai abin ya dami 'yan ƙasa sosai, kuma gaske ba ne. Sannan Akan wannan hukuncin.
akan wannan hukuncin.
In fact, masana har wa'insu lauyoyin kansu abin ya taɓa su, saboda menene? Wannan zub da mutunci ne, ka gane ai, da aka yi wa ita kanta shari'a da kuma dokan ƙasa baki ɗaya. Babu yanda za mutum bai shiga zaɓe ba, ba sunansa, a zo da ƙarfin Allah ya kama karya a ce lallai za ba mutumin nan. To kaga lallai an introducing wani abin da fa in ba mai da hankali ba za a sha wahala nan gaba kenan. Ita kotu guji ce wanda ake son tana kawo sauƙi ga talaka, tana kawo sauƙi ga wanda bai da ƙarfi, tana kawo sauƙi ga ƙasa baki ɗaya. Ba guji ba ne wanda za ta kawo tashin hankali. Amma akwai magana da barista ya faɗin da na yarda da shi, wanda kuma haka ne. Ita kotu wani lokacin, kamar kotun koli da yake magana, yes, it's true, ita Tana duba matsala.
tana duba maslaha.
Shi sa kamar da ka faɗa, me yasa yawancin case na shugaban ƙasa, ka gane ai, ba ta iya yankewa?
Tana yin taka tsantsan.
Tana taka tsantsan saboda abin da ya shafi ƙasa ne baki ɗaya. Yanzu Bola Mai Tinubu yana shugaban ƙasa, sai yau a ce kotu ta tsige shi ta ba wani, wallahi ba za zauna lafiya ba a wasu gujajen ba. Ka fahimci abin ai? Ba za taɓa zaman lafiya a wasu gujajen ba, tunda already yanzu ta riga ta ga ƙasa ta zauna lafiya, Ana case ɗin ai, amma ƙasa na zaune lafiya. To gara a je yanda ake, kada a je a ɓaro wa ƙasa wani abin kuma.
Wannan ba kana kashe gwiwan yan PDP da jam'iyyar Labour su rage tsammani cewa
Ba magana kashe musu gwiwa bane, su kan sun san me faru. Ai Bola Tinubu ci zaɓe ai. Wannan suna ba kansu wahala ne, wahala suke ba kansu dan zaɓe. Bola Ahmed Tinubu ya ci zaɓe. Duk ɗan Najeriya da ba ra'ayi zai faɗa ba, zai faɗa gaske dai ga maka Bola Ahmed Tinubu ya ci zaɓe. Babu yanda za a yi kana neman shugaban ƙasa ce jihar ka ka faɗi, shi shugaban jam'iyyar fatinka ya faɗi jiharsa, deputy director general campaign naka ya faɗi jiharsa, wannan an yarda.
Shugaban ƙasa ma ya faɗi.
Shugaban ƙasa ya faɗi jiharsa, wannan an yarda ba, an yarda da wannan ka faɗi. Jihar da ka ci kuma sace ba da ka ci ba, fi sabilillah maka adalci.
Ta bari in sake komawa saboda lokaci yana ɗan hararan mu. Barista, a cikin 'yan mintoci kaɗan, a har yanzu akan wannan ɓangaren shari'a ɗin, mun ga a jiya ko shekaran jiya Shugaba Tinubu ya mika takardunsa na makaranta, wanda ana ta cece kuce bai ma je Chicago ya yi karatu ba. Yanzu dai finally ya je ya ba da waɗannan takardu. Wasu kuma suna ganin cewa ai ba za ka kai wa kotu fake document, wato takardun bogi, da za ka je ka kunyata kanka a gaban kotu ba. Me ake zaton haka zai faru? Ya kawo ƙarshen maganar da ake bai je makarantar nan ba, ko kuwa dai su ma kotun zai iya musu layar zana?
A kamar da na faɗa maka ne, ka kamar farkon shari'a ma ni na shiga, ina cikin ma shari'a da ni aka fara. So abubuwa sun yawa, daga baya na zo na janye. Abin da ke faruwa cewa ai ba wai akan takardun shi kaɗai wasu fatin suke alleging suke kalubalen shi ba, akwai abubuwa da yawa. To dama sun je suna binkicin su, sun kawo report ma kotu cewa shi ma bai makaranta a wajen ba, sunan wani ne daban, sunan mace ce ma aka ce.
Haka ce, haka
To kaga kuwa mutumin da ya zo aka kawo mishi wannan, aka dinga zargin shi akan wannan abu, ya kawo takardun shi ya mika kotu cewa gashi abin da suke faɗa. So yanzu ba za mu iya ce komai ba. So duk abin da kace kamar ka shiga hurumi ne na kotu, sai ita kotu Contempt of court.
shi ne contempt da ake
Muna da in facie curia, amma da ex facie curia, ciki da waje. So idan kotu yanzu ka je kai faɗi abin da bata yanke ba ko kuma za ta yanke, to kaga an samu matsala. Kamar ni yanzu na faɗa na ce ai shikenan kawai kaza kaza, ba zai yi ba. So sai abin da kotu ta yanke. Amma mu a namu hasashen, tunda ya mika, kaga yana da gaskiya, sai ya ce su je su yi binkicin su, ya mike kuma takardun shi, sai kotu ta hada da wanda su suka ce na macen nan da kuma nashi, to sai a gwada a ga wanne ne mai gaskiya.
Ko ga
Amma mu abin da muka sani, ya karatu a can. Ai abubuwa da yawa da suka raising akan Bola Tinubu kuma za su iya yi, amma har yanzu ba abu ƙwaya ɗaya da suka faɗa akan Bola Ahmed Tinubu wanda kotu ta gamsu da shi ta rule cewa eh, haka ne. Kamar misali AU report, kotu ta ce eh, mun yadda, ta ce wai an samu matsala, an samu, amma bata ce Bola bai ci ba. Ba kuma election da za a yi a ce ba ta samu matsala ba. Ta ce wannan zaɓen an samu matsaloli a guri kaza, guri kaza.
Amma bai isa ya zama hujja.
Isa ya ce a ce kuma Bola Ahmed Tinubu bai ci zaɓe ba. Saboda ba wani zaɓe a duniya da aka taɓa yi Da ba matsala.
ba matsala.
Kuma ba wani zaɓe a duniya da aka taɓa yi wanda ka pure, clean, fair and fair election ne kamar wannan. Dalili shine Bola Ahmed Tinubu, inda an yi abu mara kyau ne zai taka don ya danne ci ya ci zaɓe, da bai faɗi Lagos ba. Kai, chairman na APC Abdullahi Adamu, ward ɗin shi ya faɗi. To kai yanzu in da ka tare gidanka za ka bari ka faɗi?
Lallai.
To ka gaskiya da kai wannan sai sa
In ma kuɗi za ka yi, daga gida za ka fara.
Daga gida za ka fara. To duk wayannan wajajen an faɗi. Bola Ahmed Tinubu ya faɗi a gurare da yawa, ya faɗi da inda kuma ya ci, sai a ce wai bai ci ba, sai a ce wannan wajajen an samu matsala, saboda haka shi zaɓen shi bai zai yi ba. Saboda haka mu abin da muke tunani kawai, abin da ke cikin kotu, sai abin da kotu ta yanke ita za mu ɗauka.
To a gurguje kafin na je wajen comrade, saboda lokaci ya ƙure mana, akwai wani abu da yake ba mutane mamaki game da yanke shari'a. Wani lokaci idan za a yanke wa mutum shari'a, sai alkali yana yi yana wasa, yana dariya, yana murmushi, amma daga ƙarshe sai kawai a ji an yanke wa mutum hukuncin shekara kaza. Ba me yasa in za a yi ba za a ɗaure fuska ma ka gane cewa shari'ar ba za ta yi maka kyau ba, amma sai a riƙa abin nan, abin da ake cewa kamar raha, sai kuma daga ƙarshe sai a yi firing
Eh, to ai dama ita issue of litigation, ko kuma in ce abubuwa na shari'a na kotu, ba za ka zo kai tsaye ka ɗaure ma ido akan Saboda kai yanzu idan misali ku biyu kuke shari'a ai, ko uku ko huɗu ko biyar misali, sai mutum ɗayan ɗaure mishi ido, wancan kuma sake mishi ido, kafin a yanke hukunci ai ka san waye za ba shi. Kuma ita kotu na kowa ne. Kuma har yanzu ko an yanke hukuncin ka tafi, ba fa an wulaƙanta ka ba ne, gyara hali aka kai ka. So har yanzu kai mutum ne, kila ba ka ma wanda ma bai je kotun ba. So da ai ana yi ne in za an yanke ma hukunci a gyara, a kai ka gurin gyara hali don wasu su gani, ya zama musu lesson. To kai me yasa yanzu nan za a yanke hukunci? Ai daɗi ma ake ji za a yanke ma hukunci, saboda nan gaba ba sa abin da zaka kila zai fi wanda ake za a yanke ma hukunci. So dole amma murmushi, amma dariya, ka je ka dawo. To ba mutuwa can zaka
To barista, kamar cikin minti 2 mu naɗe tabarmar shirin, me za ka ce gaba ɗaya akan abin da ya shafi kamun ludayin shi Tinubu daga hawansa yanzu wata ɗaya ake magana, an yi abubuwa da yawa a cikin ƙanƙanin lokaci?
Shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, hawansa zuwa yanzu ya kawo ƙarshen abubuwa da dama a Najeriya, wanda kuma ya ba wa Najeriya direction na ci gaba, wanda ana ganin cewa insha Allah rabbi Najeriya za ta canza, wanda kowane ɗan ƙasa zai ji daɗi. Duk da dai ana kuka wajen cire tallafin mai da aka yi, da ana ga da cewa bai kamata a cire ba, amma masana'anta sun duba sun ga da cewa cire ita wannan tallafin ba laifi ba ne.
Wannan Renewed Hope ɗin nan, kana da yaƙinin ba maganan jam'iyya ba, kana da yaƙinin wannan fata na 'yan Najeriya zai dawo?
Zai dawo insha Allah rabbi, zai dawo sosai da sosai. Zai dawo, saboda in ka duba ko wani abin da yake faruwa da more especially kamar yaron shi shugaban kasa, akwai wani program da ya yi na shirin New Hope din, wanda duk muna cikin kwamiti na program din. Ba taba dan shugaban kasa a Najeriya kaga yana sa kansa a cikin hidima na matasa da ɗalibai a ƙasa kamar wannan ba. Muna tare da shi, muna kewayawa, muna zagayawa, sai irin guragai haka suka zo a guje, suna zuwa ya yi suka ce ga bukatansu. Ƙarfe 2 na dare, ƙarfe 2 na dare muna stadium. A cikin daren ya provide mu solution na problem ɗinsu. Me kuke buƙata? Suka ce wheelchair. Wheelchair, ya ce to ba damuwa. Cikin wannan daren aka kawo wheelchair. Ni da ni muka raba, ni da ɗan shugaban ƙasa haka muke riƙe wheelchair muke raba musu.
To, barista Comrade, ina ga lokaci ya yi mana halinsa, kamar yadda Bahaushe kan ce laifin daɗi karewa, dole mu ja linzamin shirin mu kuma da sa'aya. Muna godiya da wannan guduma da kuka bamu. To masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin wannan tattaunawa tare da barista AA Mai Goro, wanda wato lauya ne, ƙwararren lauya kuma ɗan siyasa, kamar yadda kuka ji wataƙila daga bakinsa, na san kun yadda da ni. Sai kuma Comrade Jamilu Ba, wanda shi ma matashin ɗan siyasa ne wanda ake damawa da shi a farfajiyar jam'iyyar APC a Najeriya. A madadin su duka biyu da kuma hukumar gudanarwa ta Kaftan TV, sai kuma ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin, nake ban kwana da ku, mu kasance a gobe domin ganin mu ɗauke da wani sabon shiri. Ma'asalam.